Ka san wani haka yana zaune a gidansa, ƙanwarsa za ta zo daga gidan mijinta sun yi faɗa da miji. Ta zazzage mishi bayani, haka kawai bai fa yi magana da mijin ba, a'a wani ai bai da mutunci, irin abubuwan da aka mishi. A wannan ba ɗabi'ar mutumin ƙwarai ba ne. Ai yadda ƙanwarka ne shi ma yana da iyaye. Abin da ya kamata kuma da ƙanwarka da ita su zama ƙannanka da shi. Jama'a mun fahimta? Ba kawai abin da ‘yarka ta zo ta gaya maka shine za ka zauna a kai. A'a, shi ma a kira shi. Daddy, ai tun da baka gidan suka yi faɗa. Ai baka ga me ya faru ba. Ƙala sai ya ce ma Allah, lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Ya ce ma Allah kawai ba zan yi ba ne. Lam akun li asjuda li basharin. Ya ce ba zai yiwu na yi ma wani mutum sujuda ba, khalaqatahu da ka halicce shi, min salsalin min hama'in masnun, daga busasshiyar bakar tabo ina gani. Ya ce ba zan yi ba ne, ba zan yi ba ne. To ba ya ba da amsa ba? A suratul A'raf da suratul Sad, ƙala ya ce ana khairun minhu.
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Da Allah ya tambaye shi me yasa ba za ka yi sujuda ba, ya ce saboda na fi shi matsayi. Ai a fadar mu ya samu. Kuma khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin, ni daga wuta ka halicce ni, shi kuma daga tabo. Yawai kaji yana ma Allah proving shi ne yafi. To amma duk ba a nan abin take ba, shegiyar ce. Ai tun da aka ce yayi sujuda ya san za a ɗaga darajarsa ne. To yana daga cikin abin da ya ciyar da al'ummar mu baya, wannan hasada. Wannan hasada. Idan da mutane sun san me suke yi, to da sun ajiye duk abin da ke tsakaninsu na ƙiyayya da hasada, sun gina societinsu. To amma duk abin da zai taso, za ka ga matashi zaƙaƙuri a anguwa, an gagara a taimake shi. Inda zai samu wata dama ma, dama da zai samu, dama da zai samu, sai a je a tatile damar. Yaro ne zai ba da lokacinsa, zai shiga aikin ɗamara don hidima wa ƙasa da al'umma, amma sai ya ba da wani abu a bashi. Sai ya ba da wani abu a bashi. Ransa zai sadaukar. Rayuwa zai yi a harbe shi ko ya harba. Amma sai an karɓi cin hanci a hannunsa kafin a bashi aiki. Yaya ƙasa za a yi ta kyautatu? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Yana da kyau duk lokacin da kuka ga zakakurai a tsakaninku, ku haɗu gaba ɗaya a community, ku taimake su domin ci gabansu. Wani yaro ne kuka gane zakakuri ne, ya iya harkar kasuwa, yana da ido a kasuwa, ku haɗu ku san yaya za a yi a samar mai da jari domin a gina shi. Amma ana ganin wani ya wuce da mota, ce wai a ina yake samun kuɗi ne? Shegiyanci. Hasada ce. A to in yana samun kuɗin, kai duk inda yake samun kuɗin sai zai same ka ya gaya maka inda yake samun kuɗi? To haka ne. To ita ta taɓa Iblis, matsayin da Annabi Adam yake da shi sai ya zaburar da shi. Lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Yace kawai ba zan yi sujuda mutumin da ka halicce shi da ƙasa a gabana ba, domin ni ne a gaba da shi. Ana khairun minhu, na fi shi alkhair. Qala fakhruj minha fa innaka rajim. Allah ya ce to fita daga aljanna, ka fita kuma daga ƙarƙashin ikona, ka fita a ƙarƙashin wannan dama da na baka. Fa innaka rajim, ka zam korarre la'ananne.
Wa inna alayka la'anata ila yawmiddin, kuma la'anata tana nan akan ka, tana bibiyanka har ran da za a tsaye da bayi a musu hisabi. Qala rabbi, sai ce ya Ubangiji, kai sai ka ɗauka tuba zai yi. Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, fa anzirni ila yawmi yub'asun. Allah, ina neman wata alfarma guda. Alfarmar ita ce, Allah ka ja kwanana har ran da za a tada bayi a filin alkiyama. Ka san abin ai ya cije shi. Ƙala, Allah ya ce mishi, fa innaka minal munzarin, an jinkirta maka. Shi kuma Allah lokaci lokaci, shi komai da lokaci, ko zaginsa kake lokaci zai sa maka. Ko zagin Allah kake, time zai baka. Shi Allah akwai lokaci. Duk ka gama abin da za ka gama, wani haɗuwan ba za ku haɗu da shi ba sai ka yi ritaya. Eh, haka ne, sai ka yi ritaya tukunna a fara farke waɗansu ababen. Eh, Allah akwai lokaci. Likulli ajalin kitab. Shi komai wa'adi yake sa mishi. Qala fa innaka minal munzarin. Yace kana cikin waɗanda aka jinkirtawa ila yawmil waqtil ma'lum, har zuwa lokacin nan, inin nan wadda take da lokaci sananne, shine alkiyama. Allah ya ce an baka. Ba an cika mishi burinsa ba? Qala rabbi, sai ya ce ya Ubangiji, bima agawaitani, ba'un din ba'us sababiyya ce. Yace Allah, saboda taɓar da ni da kai, la'anta ta da kai, korana da kai, kuma duka akan Annabi Adam. La'uzayyinanna lakum fil ardi, duk abin da baka so zan ƙayatar mishi da 'ya'yansa, wala ughwiyannahum ajma'in, zan tabar da su duka, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka keɓantattu. A wata ƙira'a, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai masu ikhlasi a cikinsu. Yace zan rama a kansa da 'ya'yansa. To yanzu muna da laifi a wannan kes ɗin? Shi ma Annabi Adamu ai bata shafe shi ba. Annabi Adamu ne ya ce a mai sujuda? Ba shi ya ce a mai sujuda ba. Allah ne ya ce a mai sujuda. Me yasa zai rama akan Annabi Adam da 'ya'yansa? Kaji inda gabar ta ɗauko? To Allah ya ce ka riƙe shi da kyau don yayi alwashi. A Suratul Isra'i ya ce,
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Kala ya ce ma Allah, a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, ya nuna Annabi Adam, hadha kan ba wannan ba? Ya ce ma Allah, a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, kaga wannan da ka fifita shi a kaina, ya nuna Annabi Adam, la in akartani ila yawmil qiyama, in har ka cika mun alƙawarina, ka jinkirta mun zuwa ranar alkiyama, la ahtani kanna zurriyatahu, zan bauɗar na karkatar na yi fata-fata da zurriyarsa, illa kalila, wadda da su maka da'a yan kaɗan ne.